Eh, tirkash, a yanzu dai haka wato Aminu yana cikin gagarumin matsala, domin fa 'yan sanda sun riga da wato sun gano asalin wajen da Aminu yake a zaune a yanzu dai haka. Mun san da cewa daga farko Aminu wato ya je ya samu wato malam ne a daidai lokacin da yake karatun Alkur'ani mai girma, sannan kuma Aminu ya zo mai da batun cewa yana buƙatar taimako ne, sannan kuma yana so zai zauna a wajensa. Sai dai kuma babu shakka mun san da cewa malam fa ya bashi wajen zama, sannan kuma wani lokacin malam da kansa yake tashi ya je wato ya nema musu abincin da za su ci. Haka zalika kuma wani lokacin fa mun san da cewa wato malam yakan yi wa Aminu nasiha sometimes, amma tun daga lokacin da Aminu ya ce wa malam wato zai tafi wani waje, zai je ya dawo ne, tun daga wannan lokaci wato da Aminu ya je ya dawo washe garin da safe, mun san da cewa yes, malam ya tambaye shi akan cewa ina ya je, sannan kuma Aminu ya nuna mai da cewa wato wani waje ya je. Sannan malam fa ya ce, "Ya ban ga ka dawo da wuri ba?" A nan take Aminu ya tabbatar mai da cewa abin da ya sa wato bai dawo da wuri ba shine fa daidai wato lokacin da ya zo zai hau mota, dare ya yi sosai, bai samu abin hawa ba. So wannan shi dalilin da ya sa sai a wajejen asuba ne sannan wato ya samu wani mai mashin ya rage mai hanya. So direct malam ya ce wa Aminu ya tashi ya tafi. So bayan Aminu ya riga da ya tashi, sai malam ya fahimci cewa akwai wato wani yanka a hannun Aminu, sannan kuma jini yana zuba. So daga nan ne fa malam ya ƙara wato zargin Aminu sosai da sosai, sannan ya fahimci cewa kamar fa Aminu fashi da gaskiya. A nan take bai ɓoye wa Aminu ba, ya kira Aminu ya ce, "Ni fa a yanzu haka na fara tsoron ka, ban yarda da kai ba." Lalle babu shakka Aminu yana ta ɓoye mai wannan abu. So amma ba mu san dalilin da yasa wato Aminu baya so ya sanar da malam gaskiya abin da yake faruwa ba. Daidai dai a yanzu haka wato Aminu ya riga da ya zauna a daidai lokacin da malam yake tambayar sa kan cewa fa shin ka taba aikata kisa ne? Shin ka taba kashe wani ne? Mun san da cewa malam ya ga yanayin damuwar da wato Aminu yake ciki. Wannan ma shi dalilin da yasa ya mai wannan tambaya, domin ya fahimci cewa fa dole dole ya irin wayannan wato damuwa da Aminu yake shiga, dole dole sai dai idan har wato kisan ya taɓa yi. Kuma yes, Aminu fa ya ji maganin wani bambarkwai, sannan kuma bai ɓoye mai ba. A nan take ya fashi wato labarin gaba ɗaya abin da ya faru a rayuwarsu, wato shi da wannan aboki nasa wato Habu. Lalle babu shakka ya bashi labarin asalin abin da ya faru, sannan kuma ya gaya mai kan cewa shi ma tilasta mai aka yi ya kashe Habu. Duk da dai malam ya gaya mai cewa wannan ba hujja ba ne, ba a tilastawa wato mutum ya kashe mutum. Da a ce ka yi haƙuri sun kashe ku biyu, babu shakka da tuni ka yi wato mutuwar shahada, ka mutu ɗan aljanna. Kuma maybe da a ce ma ka nuna ba za ka kashe shi ɗin ba a lokacin, lalle babu shakka Allah zai iya kawo muku wani mafita da gaba ɗayan kuma za su rabu da ku, ba lalle wato a su kashe ku ba. Kuma a nan take mun san da cewa Aminu fa ya shiga cikin damuwa duba da ganin cewa akwai wato hakkin rai a kansa. Wannan shi dalilin da yasa ya shiga wato wannan damuwa, sannan kuma ya tambayi malam kan cewa shin to malam yanzu meye mafita? Sannan malam ya tabbatar mai da cewa fa mafita guda ɗaya ce, dolen doliya wato sai ya kasance a ya je ya biya diya, ko kuma wato ya je wajen iyayen wato Habu. Idan har sun yafe mai, to lalle babu shakka shikenan, fashida wato wani nauyi na wato gawa da ya rataya a kansa na kisan wato wani da yi. Wannan shine gaskiyar magana wato da malam ya gaya mai. Sai dai kuma a yanzu haka da wato Aminu fa yake kwance, mun ga cewa 'yan sanda sun kawo mai hari, sannan kuma wato a suna yunkurin su harbe shi. Shin me ya faru? Waye ya sanar da wannan 'yan sanda kan cewa Aminu yanzu haka yana zaune a wajen malam? So wannan shine fa abin da mu sani ba, waye ya tona wa Aminu asiri. Amma mun san da cewa gaba ɗaya jami'an DSS ma fa suna ta neman Aminu, fa san wajen da yake ba. Ba mun san da cewa Shatu ma fa bata ga wajen da Aminu yake ba, domin ita karan kanta fa Aisha bata san wajen da Aminu yake ba. Amma mun san da cewa ya zo wajen ta da daddare, so amma bata san wajen da yake a zauna ba, maganar gaskiya kenan. So ta yaya wayannan 'yan sanda suka san wajen da Aminu yake? Ta yaya suka yi suka binciko wannan waje? Shin mutane da dama suna tunanin cewa maybe fa ko malam ne ya je wato ya sanar da 'yan sanda akan abin da yake faruwa. Maybe wannan shine abin da mutane da dama suke tunani. Wasu kuma suna tunanin cewa malam ba zai iya gaya wa wato 'yan sanda abin da yake faruwa, domin fa wannan yaron ya mai bayani. So amma kuma wannan wato kalma da malam ya furta na kan cewa yana tsoron fa Aminu a yanzu haka, gaskiya kalma ce da ya kamata a yi duba da ita. Yanzu dai haka wato Aminu an riga da an garkame shi, domin 'yan sanda sun riga da wato sun zo kansa a daidai lokacin da yake bacci. Sannan ita kuma wato Shatu, wannan wato jami'in DSS da yake bincike, babu shakka an gaya mai kan cewa Shatu ta fita da daddare. Wannan shi dalilin da yasa wato ya kama zargin cewa maybe wani ne ya zo wajenta, duk da dai wato iyayenta sun gaya mai kan cewa aljanu ne suka fita da ita. Sannan kuma shi mahaifinta ya dage kan cewa fa wayannan aljanu ne, duk da dai Shatun ta ce mai a'a, babu wani aljanu, kawai dai wannan malami kuɗin sa yake so ya ci, saboda haka kar ya ba da ragonsa a yanka. Wannan shine abin da Shatu Ta gaya mai. Daidai mun san da cewa wannan jami'i ya ji abin da ake wato tattauna a daidai wannan lokaci. Wannan shi dalilin da yasa ya buƙaci a kai shi wannan waje da Shatu ta je. Sai dai bayan ya riga da ya je wannan waje, ya tarar da cewa ga jini nan wato a zuba a ƙasa. Wannan shi dalilin da yasa bayan wato ya samu wannan jini, sannan ya dawo ya tambayi Shatu kan cewa Aminu ya je wajen ta ba. Shatu ta girgiza kai ta ce a'a. Sannan kuma dai ya takura mata. Haka zalika a nan take ya ce mata babu shakka tunda ba za ta faɗi gaskiya ba, sai an zo wato an kama ta an tafi da ita wato wajen da ta baro. Lalle babu shakka a nan take mahaifin Shatu ya ce, "Dan Allah ka rabar min da 'yata, babu wani wanda ya isa ya tafi da 'yata." So mun san da cewa yanzu haka matakin da ake fa kai already wato wannan jami'i na DSS ya riga da ya je ya sanar da ogansa abin da yake faruwa. Sannan kuma an riga da an yi bincike akan wannan jini. Sannan kuma wannan jami'i, duba da ganin cewa sun yi makaranta ɗaya da Aminu, wannan shi dalilin da yasa ya fahimci cewa jinin Aminu ne, duba da ganin cewa wato ya baya tabbaci akan cewa wato A positive, A plus ne wato jinin Aminu. Kuma ko lokacin da suka yi gwaji a makaranta, yes, haka ne wato wannan jini yake. So wannan shi dalilin da yasa a yanzu haka suke ganin cewa sun samu wato hujja mai ƙarfi wajen ganin cewa Aminu ne wato ya je wajen Aisha. So amma me ra'ayinku game da abubuwan da suke faruwa a cikin wannan ƙayataccen shiri? Saboda haka dai a nan muka zo ƙarshen wannan bidiyo. Muna wato matuƙar godiya da kalar gudunmuwar da kuke ba mu. Sannan kuma a nan muka zo ƙarshen wannan bidiyo. Mun gode da kalar gudunmuwar da kuke ba mu. Sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin wani sabon bidiyon.